Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An saka bam a jirgin ƙasa, an kashe mutane da dama, an kama wasu, wasu sun ɓata. Ta'addanci a arewa dai har kullum sai ƙara samun gindin zama yake, inda a kowace rana sai ka ji labari mara daɗi da yake faruwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, na ayyukan 'yan ta'adda. Kafin a yi maganin wannan matsalar wata sai ta bullo. Sanin kuwa ne yadda ayyukan 'yan ta'adda ya sa hanyar Kaduna zuwa Abuja ta zama jeka da alwalarka, wanda hakan ya tilasta wa mutane bin jirgin ƙasa ko su hau na sama domin tsira da rai da lafiyarsu. To yanzu an ƙara saka fargaba da tashin hankali a zukatan talakawan da ba sa iya biyan kuɗin jirgin sama, sai dai su bi na ƙasan, domin shi ma ta tabbata ba a tsira ba. A jiya labari ya ishe misalin 7 zuwa 8 na dare, 'yan ta'adda sun saka wa jirgi bom mai ɗauke da fasinjojin da suka kusa kaiwa 1,000. Ya kuma tarwatse, kana suka bar ragowar mutanen da harbi yayin da jirgin ya sauka daga layi ya shiga daji. 'Yan ta'addan sun kama wasu, wasu sun mutu a fashewar bom ɗin yayin da kuma suka harbi wasu.
Bayanan da Freedom Radio ta samu da sun tabbatar da cewa maharan sun afkawa jirgin ne da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai wani dutse da ke yankin Rijana na jihar Kaduna. Wannan jirgi ya taso daga birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 6 na yamma domin zuwa Kaduna, inda ya gamu da wannan farmaki a hanya. Waɗannan 'yan bindiga sun soma ne da harba wani abin fashewa a cikin jirgin, sannan daga bisani suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjojin jirgin da ya tsira ya shaida min.
Suleiman Dukku, wanda aka fi sani da Ambassador Raki Dukku. Abin da ya faru, wato muna dai cikin tafiya ne na wajen misalin ƙarfe 7:40 na jin da wani abu, because lokacin na ɗan sa waya na caji, ina jira ya kai ƙarfe 8 ya yi sai in cire caji. Kawai mu dai kawai mun ji bom ne, kamar tashin bom. Jirgin ya ɗaga, ya buga, ya duk ya abin nan ya gigice. Shi kuma direba na ƙoƙarin ya control ɗin jirgin. Kuma already kafin jirgin ma ya tsaya, already sun fara exchange, sun fara harbi kawai. Kawai suna harbi from nowhere. Kuma wajen daidai irin dutse ne haka side by side, so babu yadda za a yi kasan ma daga ina ake harbi kuma da far kai defending kanka. So the best thing da za mu iya yi shine kawai aka fara ƙoƙarin ya za a yi a kowa ya dan kwanta a ƙasa ya lallaɓe da sauransu. Shine ana muka ta ƙoƙarin ya za a kashe ma wutan jirgin, because su suna ganin mu a ciki, mu ba ma iya ganin su.
'Yan bindigar sun kuma kutsa kai cikin wasu taragai na jirgin, inda aka yi fargabar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama, kamar yadda Suleiman Dukku ya bayyana.
Tun daga nesa suke harbi, don bindigar su fasan glass din yake. A nan ne suka dinga harbin mutane, wasu aka faffasa aka ji musu ciwo da sauransu. So ina ganin akwai inda suka samu suka shiga, yana ganin ta wani coach ne ko coach 15 ne na economic class.
Tarago na 15 kenan.
Eh, tarago na 15 zuwa na 20 ne nake gani suka shiga ta wajen. To ta nan suka samu suka shigo, suka ɗiba wanda za su ɗiba, suka harba wanda za su harba. Sai kuma suka shiga ta shi ma nan VIP, taragon farko ɗin VIP ɗin shi ma suka ɗan harba wanda za su harba.
Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan shafe awowi ana musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, a ƙarshe jami'an sun fatattaki 'yan ta'addar, inda kuma jerin motocin agaji suka riƙa ɗiba waɗanda lamarin ya ritsa da su zuwa asibitin Portfolio da ke Kaduna. Nan shine lokacin da ake ƙoƙarin kai agaji ga waɗanda wannan lamari ya shafa. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kaduna cikin wata sanarwa da ta fitar ta bakin kwamishinan tsaronta Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, yana mai cewa tuni jami'an tsaro suka yi martani ga 'yan bindigar da ƙarfin tuwo. Arwan ya ce gwamnatin jihar Kaduna za ta haɗa kai da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa domin tantance sunaye da kuma adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ta cikin sanarwar, gwamna El Rufa'i ya yaba wa jami'an tsaro bisa martanin da suka mayar wa 'yan bindigar cikin gaggawa, tare da ba da tabbacin ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya. Wannan dai ba shine karin farko ba da 'yan bindiga ke harar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Na baya-bayan nan dai shine na watan Oktoban da ya gabata, inda suka kai farmakin da ya fasa digar jirgin. Kafin wannan lokaci, tafiya a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja shine hanya mafi inganci fiye da bin titi, la'akari da har-haren 'yan bindiga. Jihar Kaduna kuwa na cikin jihohin ƙasar nan da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
Ka gani? Ka gani?
Daga kan rail din ne.
Kan rail ne.
Suka
Kai, oh my God.
Ni har yanzu abin da nake so.
Kaman gobara fa irin da aka ji. Ka.
Amma an duba nan ba mutum.
Okay.
Ga kai a gaba kan ne daga inji sai kai. Akwai generator then head.
Kai, sun riga sun ɓata wannan gaba ɗaya.
This coach is gone. This coach is gone.
Ah, haba haba, wannan ai ko repairing.
Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne, domin waɗanda suka tsira da ransu ma da raunuka sai labarin mutuwarsu ake ji daga asibiti. Har yanzu dai ba iya ƙididdige adadin waɗanda suka rasa a wannan hari ba, haka zalika waɗanda suke hannun masu garkuwa da kuma waɗanda suka fantsama cikin daji. Ga dai sautin muryar wani da abin ya faru da shi a cikin jirgin da BBC Hausa ta samu ɗauka.
To gaskiya mu dai muna cikin tafiya a kawai muka ji abu ya yi ƙara. Bom ne tashi ya girgiza, sannan kuma kafin ka ce me mu dai sai muka ji harbe harbe. To bayan dai an yi ta yin musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da suke cikin shi karagon jirgin. Allah ya taimake mu dai a jami'an tsaro sun samu sun fi ƙarfin su, amma dai duk da haka ne gaskiya sun kwashi wasu mutane a ciki, sannan sun harbi wasu, sannan wasu sun gudu.
Shin kaga gawawwakin waɗanda aka ce an kashe?
Sosai ma na ga gawawwaki, banda aka tafi da sannan da kuma da ya riga ya ratsa cikin su mutane, amma gaskiya abin ya fi shafar ma mata. Idan a kan ido na an wuce da mata sun kai uku zuwa huɗu.
Waɗanda aka harba kenan.
Wanda aka harba ne.
Ana cewa wasu daga cikin fasinjojin wai an kwashe su an tafi da su, shin ya gaskiyar lamarin yake?
Sai an kwashe sun tafi da su. Sun tafi da su saboda sun buɗe wuta ne a taragon baya ta ƙofar baya kenan, tarago na ƙarshe sun fasa ƙofar sun kuma yi mutane.
Kai ka ga maharan da idonka?
Eh, na dai ga hasken wutar su saboda daddare ne ba zan iya tantance su nawa ba ne ko kuma, amma gaskiya ganowa na gan.
Tsawon wani lokaci aka ɗauka ana wannan ba ta kashin?
Gaskiyar magana ya wuce ya fi ƙarfin awa. Saboda tun misalin 8 saura abin ya faru.
Na dare kenan.
Ta na dare. Suke ta musayar wuta tsakani dai. Amma dai cikin ikon Allah ne wajen 9 zuwa 9:30 zan ce. Sannan kuma jami'an tsaro suka fara a shigowa.
Na san cewar ina jin a ta bayanka ina jin hayaniyar mutane, wani hali suke ciki su ma?
To yanzu dai a halin da ake ciki gaskiya hankali a kwance yake saboda da zuwan jami'an tsaro. Sun zo sun kwantar mana da hankula, sun kuma ba da taimako na agajin gaggawa ga mutanen da suke cikin halin haula'i.
Idan na fahimce ka, maharan sun gudu kenan.
Eh, gaskiya sun gudu, ai sun kwashi wasu sun tafi da su ne, wasu kuma an fi ƙarfin su sun tattara sun gudu.
Za ka iya kiyasta kamar misali mutane nawa ne ka ji ko da a bakin jami'an tsaro cewa an tafi da su?
Gaskiya ban san adadin mutanen da suka kwasa ba. Duk da ma dai akwai wanda yake tare da da muke tare da shi da haka yake ban labarin cewa ga shi ma maƙocinsa an harbi shi ma ya mutu. To amma dai gaskiya bai kai shi ma iya da adadin mutanen abin da aka kwasa ba gaskiya.
Duk wayoyin shi sa off. Kafin ya taso mun yi magana da shi. Minutes after an yi abin nan na kira babu.
Har yanzu baka samu kayi magana da shi ba kenan.
Har yanzu ya ce man dama suna cikin jirgi.
Kuma daman shi kaɗai ne wanda ka sani a cikin jirgin kenan.
Gaskiya shi kaɗai ne na sani a cikin jirgi.
Wani hali kuke ciki?
To halin da muka ciki shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilaihi, wallahu musta'an. Because duk wanda zai gaya maka wani labari yanzu sai dai ya kindaya abin da in dai ba kana cikin jirgi ba ko kana wajen jirgi ba ko gaban ka aka yi, duk abin za a gaya maka kawai shafci faɗi ne.
A ƙarshe mun samu labarin cewa shugaban sojojin Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya ziyarci gurin da abin ya faru, ya kuma umarci sojoji da su bi sama dajin su kwato waɗanda aka yi garkuwa da su. Da fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Amin.
Ai hatsabibai ne.
A kai tsaye kenan daga dajin da inda 'yan kidnapping suka kai hari ga kan jirgin ƙasa nan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga sojoji nan, kwamandan sojoji na sama da na ƙasa da shugaban 'yan sanda sun zo domin su ga salaci wannan daji, kuma sun fara shiga ciki yanzu haka.